Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin caca, kashi na 9. Wai Gaji, saboda kina matsayin matar ƙanin baban mijina matsayin uwata aka baki ne? Ke baki san in kika kai mutum bango ki dakata ba ne? Har da zaki kira ni da ba mace ba? Shi yasa na ga yake ta kasa daraja a waje. Kowa ɗaukan ta yake yi kaman karya. Ke a gare ki hakan shi ake kira mace ko? Ko kuma ke da baki san soyayyar miji ba yana can gidan karuwai, a can yake wuni. Ko kuma ke da baki da aiki sai na dafa ki ciye masa da 'ya'ya, ke za a kira mace. In kin cika macen ke ma da ki hana shi zuwa wancan ƙazamin gidan mana. Ai gara ni ba mata yake bi bai ƙyale ni, ra'ayi ne baya yi. Ke kuma fa, yana son matan amma sai yake tsallake ki. Sannan da kike cewa in na isa na faɗa masa, zaton ki in kika ɗauke ta a wajen zan yi shiru ne? Wallahi sai na faɗa. Haka kawai ki cece ta na yi shiru ya gano ya fatattaka ni bai dame ki ba ko? Ni na ake ta yawon sharholiyar komi. Abinci kuma kada ki bayar, ni ma ko ba zan sake miki komai a gidan nan ba. In kin ban abinci ne miki, in baki bani ba ni ma ba zan yi ba. Ina gama faɗin hakan na kama hanyar ɗakina da sauri don ina tsoron kar ta biyo ni ta fatattaka ni. Ganin yadda take ta faman huci, cike kuma da mamakin furucin da na yi mata. Haba, ai dole na yi, ko da mu aka matsawa ai dole ya cizo. Wanka zan yi na kwanta, na san dole Goje zai dawo kafin dare saboda ya aje Atika a tsakar gida. In ya so sai na tambaye shi na je gidan su Sharifa, na san zan samu abin da zan ci a gidan. Goje a mahangar gani. Har na fita daga gidan raina bai daina zafi ba. Lalle wannan yarinyar wuyanta yayi kauri. Lokacin da na ji magana nan ba ƙaramin ɓaci raina yayi ba. Kamar ni? Ni ne za ta ce na yi mata ciki? Kai bar ma na koma na sake tattaka ta don ubanta. Juyawa ne gidan. Har na fara shiga na hango Gaji ta jefar da Sumaima a ƙasa. Wato a kanta za ta huce saboda na da ki ‘yarta ko? Maganganu Gajin ta fara faɗa wa Sumaima. Wacce kana ganin fuskar ta kasan abin da take faɗa mata ba ƙaramin zafi suke mata ba. Kai, mata, mata, shi yasa fa ni bana son shirge na da su. Wato rashin shiga harkarta da bana yi shi ma abin magana ne da har za a yi mata gori a kan shi. Ni ya ƙara sawa na yi. Ganin Gajin tana shirin ɗaga Atika daga inda na ce ta tsugunna, dama na san hakan za ta faru. Za ta tsoratar da Sumaima ne ta ɗauke ta a wajen. Musamman da ta ganta wawuya ce ba ta da wayo. Kafin ne wani yunƙuri na jiyo siririyar muryarta. Cikin sanyi take amayarwa Gaji duk wata magana da ta fesa mata. Dama ta iya magana haka? Ni da na yi zaton ma kurmiya ce. Tun bata kai haka ba muna yawan cin karo da ita a hanya idan za ta je makaranta. Sai ta juya da gudu kamar ta ga aljani. Tun abin yana bani mamaki har ya daina. Amma yanzu kam ta dawo min da mamaki na. Ina ganin ta wawuya, ashe tana da wayo. Lalle tun da Gaji ta saka wannan magana da alama ta kai ta bango ne. Fitowa ne daga gidan na nufi inda su Tunga suke hukunta Sagir. Har na isa wajen da tunanin faɗan matan a raina. Lokacin da na isa wajen sun mammauje shi sun ɗaure shi. A zaune suke suna taɗin siyasa na wani ciyaman da yake so mu yi masa aiki. Ina isa wajen suka yi shiru tare da miƙo min gaisuwa. Amsawa ne kana na samu waje na zauna. Oga Goje, gashi nan mun ɗan taɓa shi kamar yadda ka nema. Iya shegen ma ya iya kawai, ashe ƙaramin ɗan iska ne. Daga dukan farko fa ya wani zabge kamar wata ƙanƙara. Ragarus ne ya faɗa yana ci gaba da jujjuya sandar hannunsa. Ku kunce shi ku kai shi ƙofar gidansu. Duk ya ishe ni, ba ma na son ganinsa. Ku tabbatar kun bar masa jan gargaɗi a rubuce na sa hannuna. Dama duk masu bin matan nan suna lalata da su yadda ka san wasu ‘'yan dauda haka suke. Sai shegen surutun tsiya da ƙarya. Matan ma sun fi su ƙwari. Ko me matan ma suke gani a jikinsu oho. Jawabin da Fati Ciyaman ya faɗa suka maimaita min akan yana so mu yi masa aiki. Sai dai su yi masa ba dai ni ba. Da ina da wani aiki da za mu fita da ƙungiyar BC. Jiya suka rubuto min takardar inda zan same su da daddare. Za a tattauna yadda plan ɗin zai tafi. Na san ba zai wuce sati ɗaya ba za mu fita aikin. Ba zan faɗa wa sauran abin da yake faruwa ba, iya Tunga ne kawai ya san zancen. Yau ma nake shirin naɗa shi shugaba mai riƙon ƙwarya kafin na dawo. Ba zai yiwu dan bana nan na hana su yin aiki ba, musamman kuma da na san za su samu kuɗi sosai idan sun yi ɗin. Ba komai, za a yi masa aiki, duk da bana nan a lokacin. Amma zan yi masa gargaɗi kamar ina nan. Zan yi tafiya maybe wani satin, zan iya kaiwa wani satin ban dawo ba. Don haka Tunga zai jagorance ku idan bana nan. Ba su ji daɗin abin da na ce ba, sannan na san dole za su so sanin ina zan je. Sai dai ko da za su sani ba yanzu ba tukunna. Jeji na nufa ina diƙe kai. Wannan ciwon kan na rasa daga ina yake zuwa. Da sanda na fara jinsa sai na dinga ji kamar ba nan ne ya kamata na kasance ba. Kamar ina da wani wajen bayan nan. Kamar akwai wata rayuwar bayan wannan da nake da ita. To amma a ina take? Yaushe zan bar wannan masifaffen ciwon da yake juya rayuwata? Haka nake kwana na tashi, amma tunda nake ban taɓa jin nutsuwa ba.
Kullum a cikin duhu nake. Lokaci-lokaci ko a bacci ina hango wani haske ɗan ƙarami da yake a can nesa. Sai na yi gudu sosai ina so na kamo shi, sai ya ɓace ya ƙyale ni ni kaɗai. A haka na ƙarasa wajen bukkar tawa ta cikin jeji. Da sani na ne mata baƙin fenti saboda a baƙin waje kawai nake iya bacci. Hakan ma na fi son cikin jeji. Shi ɗin ma ba cikin salama ba. Sai an kai ruwa rana. Kowa ka tambaye shi ya san ba ƙalau nake ba. Akwai abin da yake cin rayuwata da kaɗan da kaɗan. Ba ni na tashi daga baccin wahalar da ya ɗauke ni ba sai kusan la'asar. Tashi ne na ga Tunga ya kawo min abinci, dama hakan ya kasance al'adarsa. Ban san me na yi masa ba ya damu da rayuwata. Shin me nake yi da ya kamata a damu da ni? Ban ci da yawa ba na ajiye shi na babbukkar. Kai tsaye gida na nufa, na san waccan shaiɗaniyar yarinya ba lalle ta tashi ba tana wajen. Duk hanyar da na bi yara guduwa suke yi. Wasu na ‘yar dariya, wasu kuma na jijjiga kai. Amma dai hakan yana min daɗi, na ga ana tsoro na. Ko ba komai zan ji ni kamar sarki. A kwance na ganta liɓa inda na ce ta tsugunna. Inuwa har ta iso inda take. Ke! Firgigi ta tashi zaune, jikinta har rawa yake yi na azabar da ta sha. Kamar wacce ta yi wanka da rairayi haka ƙasa take zubowa daga jikinta. Amma kana iya ganin busassun hawayen da ya haɗu da ƙasa a fuskarta. Tashi ki tafi. Gobe ma ki sake sako ni a cikin sabgarki. Yunƙurawa ta tashi a galaɓaice ta nufi ƙofar su. Wato sai gida an da kare a ka. Bayan da sanda yake satar kajin gidan ba tare da sun sani ba. Takardar da aka aiko min nake karantawa, abin nan yana bani mamaki. Yaushe ina ta saka ni a makaranta ne? Kwata-kwata bana tuna shiga ta makaranta. Amma kuma ina karanta abin da aka rubuta da Hausa ko kuma da Turanci. Ko yaren Turanci ake yi ina jin abin da ake cewa. Har kuma na ji ina son na mai da amsa da yaren. Ƙarar motsin tafiyar mutum na ji. Hakan ne sa na ajiye takarda ina jiran na ga waye zai shigo. Sallama Sumaima na ji a bakin ƙofar. Sai da ta zo bakin ƙofar sannan na ga kayan da na bata wanki ne a hannunta. A bakin ƙofar ta tsaya. Ita bata shigo ba, ita kuma bata koma ba. Ganin abin har ya fara bani haushi yasa na ce, "Idan ba za ki shigo ki ajiye ba to ki koma da su." Da sauri kamar jira take yi ta tsallako cikin ɗakin. A gaban akwatina ta tsugunna, da yake can take kallo, sai hakan ya bani dama kallon bayanta. Atamfa ce a jikinta sabuwa. Tunda nake ban taɓa kallonta da sabon kaya ba sai yanzu. Zuge akwatin ta je da kayan a ciki tas kafin ta mayar ta rufe. Kallon ɗakin nake sai a sannan ma na kula da gyaran da ta yi wa ɗakin. Har da yanar gizo da take jikin ɗakin duk ta cire ta. Zan yi ƙarya idan na ce ɗakin bai yi kyau ba. Tashi ta za ta fita sai kuma ta tsaya. Kallon ta na yi, a nan na gane wani abu take so ta ce. Ganin yadda bakinta yake motsi. Menene? Na tambaye ta saboda na hutar da ita. Na san in dai a haka ne sai mu wuni bata ce komai ba. So kuma nake yi ta tafi ta bani waje kawai ne abin da zan yi. Dama ina so ne na je gidan su Sharifa ƙawata. Ba nisa, kafin magariba zan dawo. Shiru na ina nazarin maganar tata. Shin dama na taɓa cewa kar ta fita ne? In tana so ta koma gidansu mamana. Yau in ubanta ya bani kuɗi na ya ce yana so yarsa ta dawo ba riƙe ta zan yi ba. Wani salon munafurci ne hakan ko kuma me? Shin dama tun da kika zo gidan nan kin ji na ce kada ki fita ne? Da sauri ta girgiza kanta tana wasa da ƙasar rigarta.
Sai ta kamar an ritsa ɓera a buhun daddawa. A'a, ba haka ba ne. Allah ya yi hani da mata su fita daga gidan mazajensu ba tare da izinin mazajen ba. Idan kuma har ta aikata hakan to mala'iku za su yi ta tsine mata har ta je ta dawo. Shi yasa idan mace tana son gujewa hakan to ta tambayi izinin mijinta a duk lokacin da za ta fita waje. To, wata sabuwa. Da ba a garin nan kike ba sai in ce ina kika je. Je ki. Idan za ki wata unguwar ma kada ki sake zuwa ki min wannan iyayin. To, na gode. Bata jira na sake cewa komai ba ta fita da sauri daga ɗakin. Tunda 'yan gidan suka ga Dija ta ƙona ɗakin Ramma kowa yake masifar tsoronta. Da abin da ta yi babu wanda yake cewa uffan a wannan ranar. Da dare yayi ɗakin yara Amma ta nuna mata. Kaman ba za ta shiga ba sai kuma ta nufi ɗakin. Shigar ta ke da wuya suka ga yaran ɗakin kowa yana fitowa da gudu. Wasu na ihu, wasu kuma na matsar ƙwalla. Dan matar da take da yara a ɗakin ita ma ta fito, jin ihun yara ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Asiya ce ta yi ƙarfin halin faɗin abin da ya faru, tunda ita da ɗan girmanta don za su yi shekaru ɗaya da Dija.
Muna kwance kawai muka ji ta fara dukanmu. Wai dai mu fita daga ɗakin mu koma na iyayenmu. Wai ba kowa ya ƙi ajiye ta a ɗakinsa ba, ita ma ba za ta kwana da kowa ba. Kuma duk wanda ya sake shiga ɗakin sai ta babbaka shi da ransa. Shiru suka yi suna sauraron Asiya, yayin da kowa ya kama hannun ɗansa yana rarrashinsa. Kowa da abin da yake faɗa ya shige ƙofarsa. Washe gari da safe kamar kullum, hayaniya ta kaure ko ina.
Ita dai ma rana a gidansa ta kwana.
An yi ta bata baki akan ta zauna. Ta ce sai Uwaisu ya rufa mata ɗaki sannan za ta dawo. Yanzu dole zai je ko ina fallon kwano yake ya nemo ya zo ya rufa mata ɗakin. Fitowa tai tana mutsutsuka ido, jikinta duku-duku, yayin da ta kwanta haka ta tashi. Ƙofar sa Ammin ta shigo ana zuzzubawa yara koko za su tafi makaranta. Tana zuwa bata yi wa kowa magana ba, ta ɗauki bokitin kokon ta kafa a bakinta. Kwat-kwat sai da ta ga bayansa ta ajiye tana gyara baki. Yaran da suke zaune a gaban Amma suna jira a saka musu. Ganin abin da ya faru suka fara kuka, wasu har da burburwa. Amma ta saki baki da ludayin gauraye siga a hannunta tana kallonta.
Innar Ubaidu, wa ki gama saka sukarin ba ne? Ki miƙo min na sha na samu na tafi gonar can yau kam. Ina so na je na dubo ta, za mu je mu saka taki. Koko kam ai ya ƙare. Ke wannan wani zancen shashanci ne? Idan kun yi abincin siyarwa ku hana ni. Yau kam ai ni na siya da kuɗi na ko? Eh, ni ma da na ce maka ya ƙare ai ba ni na shanye ba ko ‘'ya'yana. ‘Yarka ce ta shanye. Wace ‘yar tawa wai? Ya faɗa yana ban kaɗo labulen ɗakin. Da Dija suka haɗa ido tana saɗa bokitin kunun. Dariya ta yi masa irin ta aljanu da haƙoranta kamar tsitsige. Na shanye baba, na shanye kunu. A radiga zaƙi kamar an saka zuma. Wanda wancan baban nawa yake bani babu siga haka. Ashe bai yi ƙarya ba da ya ce cikin gari daɗi kuke ji. Ko kazar gidan nan da na ci jiya ta fi zomayen jeji daɗi. Ani kam na ji daɗi na tunda na dawo nan da zama. Wani irin ram gaban Uwaisu ya buga. Shi da yake cewa yau zai maida ta wajen ubanta ya bashi haƙuri, shine za ta ce ba za ta koma ba, anan za ta zauna? Ina shi ina zama gida ɗaya da aljana. Kokon da za a raba wa yaran gidan har da shi, ta kafa kai ta kwankwaɗe, to da wanne zai ji? Ga gyaran ɗakin ramma ma zai zo ya yi. Jefar da bokitin ta can gefe, bas kuwa ya rabe gida biyu, dama ya ji jiki sosai. Hanyar waje tana fa tana goge hannayenta a jikin kayanta. Jinin kazar jiya ma yana jikin kayan. Wato haka take yi, shi yasa an ta kusanto mutum warin dauɗa yake tashi. Tana fita daga ƙofar Amma ta kaɗe zaninta ta tashi. Kallon uwarsa ta yi tana faɗin, "In ka fita ka siyo min bokitin roba na a waje, a gaban idon ka tafasa min nawa." Aikwa Uwaisu ya tunzura jin abin da ta ce. Wai me kuke nufi kenan? Komai ta ni zan biya? Saboda ni nayi ko? In ba kai kai ba ma ita dalilin ka ta zo gidan ta yi. Tunaninka kenan mu za mu dinga ɗaukan asara? Saboda mu muka ce kai cacir a kawo maka ita? Bu ya kaɗe rigar sai hanyar waje. Da Rabi ya ci karo a hanyar mashiga. Matar ƙaninsa Umaru. Kuka take duk girmanta. Hannu ta ɗauke da matacin ƙosanta. Sai da ta yi kukan ta matse kafin ta fara magana cikin masifa. Wallahi ba zan yadda ba. Uban me ake min a cikin gidan nan da zan haƙura? Ni ba a ɗauke min sabulu ba ballantana isasshen abinci. Na zo na samu kuɗin jari da taimakon ‘'yan uwana ina sana'a, kuma a zo a nakasa ni? Wallahi sai an biya ni, in ba haka ba wallahi ɗan sanda zan kira. Tsayawa Uwaisu yana kallanta tana masifa tana kuka. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Buɗe baki zai tambaye ta, ya ji wata mata tana faɗa masa abin da ya faru. Wacce ‘yar taka ce da ta zo jiya tana cikin suyar ƙosanta ta shigo ƙofarta. Ba ta yi wata wata fitar da akan suyar ƙosanta, wanda ta tara a cikin matacin duk ta cinye shi. A garin ɗiban ƙosan kuma ta zuba mata da man suyar da yake kan wuta. Uwaisu ya rantse ido yana maimaito jawabin. Iya jiya kawai aka kawo ta amma ta yi asarar da bai san adadinta ba. Wani wace iriyar masifa ce? Tunda yake ko ‘'ya'yansa ba su taɓa yi masa abin da ta yi masa ba. Shin ta ina ma zai fara? Gashi ta fita waje, ya san a can ma dole sai ta yi wani abin. Cikin sanyin jiki ya fita wajen, jikinsa ya haɗa gumi sharkaf, duk da sanyin safiyar da ake yi. Sumaima a mahangar gani. Ina koma ɗakin ina tsalle na fara yi da murna. Ban yi zaton zai bar ni haka na fita cikin sauƙi ba. Sai yanzu ne zan yi fita ta daɗi ba ɗiban ruwa ba. Shikenan idan na je sai magariba zan dawo. Hijabi na saka wanda inna mai rata min a auren. Ba laifi, mai kyau ne kam na daidai kuɗinsa. Na ɗauko takalmin da tunda aka kawo ni gidan ban taɓa saka shi ba sai yau. Bayan na shirya na shiga ƙofar Gaji ne mata sallama. Za ta kula ni ne ma tana ta fama da jinyar ‘yarta? Na zo shiga ƙofar na tsaya jin abin da take cewa. Ai duk laifinki ne Gaji. Tun yaushe kike cewa zaki maganin sa har yanzu baki ba. Kai ba abin ka ɗauko masa ‘yan daba ba shine shugaban su. Mutanen garin nan tsoron hukunta shi suke yi. Sannan asiri tun yaushe kike cewa zaki har yanzu baki ba. Atika ce take magana cikin kuka saboda Gaji da take daddana mata jikinta. Ke da Allah ya min shiru, ke baki ga abin da kika yi ba ko? Kin je kin yi ciki a wajen zubarwa kin ce nasa ne. Dama ai dole zance ya koma kunnensa mana. Kuma sanin kanki ne ba shiru zai yi ba da wannan lamarin. Waccan yarinya ce ma dole za ta shiga hannuna na kama ta gam. Har wuyanta yayi ƙwarin da take gasa min magana son ranta. Lalle bata san wace ce ni ba da alama.
Na jijjiga kai jin maganganun ba wasu sababbi ba ne. Dama na saba da jin irinsu tun daga gidanmu. Ƙarasawa ne cikin ƙofar ta baki na ɗauke da sallama. Sun ɗan razana saboda tsarguwa ko na ji me suke cewa. Ni kuma ban ba su ƙofar da za su san na ji sun ba sam. Gaji, ni zan fita gidan ƙawata, sai da magariba zan dawo. Wata harara ta maka min. Daga nan bata sake ce min komai ba, ta ci gaba da yi wa ita abin da take mata. Ni ma kuma dama ban tsammaci amsar ta ba. Na faɗa mata ne saboda haƙƙi ne a matsayinta na wacce muke zaune gida ɗaya. Tafiya nake cikin nutsuwa, hankali na kwance har na isa gidansa Sharifa. Kasancewar ranar Asabar ce, na san dama tana nan bata tafi makarantar Islamiyya ba. Da tsalle ta tarbe ni, muna murna muka zauna. Sai dariya take ta rasa abin cewa, da alama zuwan nawa yayi mata bazata. Sharifa, ya mutanen gidan? Gida kalau, yanzu nan mako Umma ta tafi gidan suna. Bayan mun gama gaisawa shiru na yi. Idan na ce ba na jin yunwa, wallahi na yi ƙarya. Jikina karkarwa yake kamar an jona min lantarki. Kunya nake ji na roƙe ta abinci, amma haka na daure na tambaya. Sharifa, yunwa nake ji, ko kuna da abinci dan Allah? Zaro ido tai tana dafe ƙirji, da alama ta kula da yadda jikina yake karkarwa ne. Na shiga uku Sumaima, yadda jikinki yake karkarwa. Ban kula ba sai da kika yi magana na gani. Abinci ba yawa, yara sun cinye, amma bari na kawo miki sauran ki ci. In ya so sai ne miki wani abin, ko ɗan wake ne. Tana gama faɗin hakan ta tashi da sauri ta kawo min. Tuwon shinkafa ne da miyar taushe. Malmala biyu ce, saboda yunwa da nake ji nan da nan na cinye shi. Kai, abincin rahama ne. Nan da nan na ji jikina da ganina sun dawo waral. Tashi ne ina taya ta jefa ɗan waken da yake yana da yawa na gidan ne ga baki ɗaya. Hira muke wanda rabinta na islamiyyar mu ne. Nan take bani labarin wasu ƙawayen mu za su yi aure. Wata ƙwalla ce ta zubo min ne saurin gogewa. Su za su auri wanda suke so, su ma kuma suna son su. Sharifa ta kula da yanda yanayi na ya canza. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan, Hamisu ya shigo, ƙanin Sharifan. Adda Sharifa, ga can 'yan sanda za su tafi da baban Adda Sumaima caji ofis. Me? Ubana kuma? To me kuma za a kai shi caji ofis? Sharifa ce ta kalli Hamisun cike da damuwa, musamman ganin yadda yanayi na ya canza. Hamisu, me ya faru? Anya kuwa ka ji daidai? Wallahi shi na ji ana cewa. Wai nan ce da aka bashi a shace take jawo masa magana. Ta zubar wa matar gidansu man suyar kosai, ta kuma cinye kosan. Sannan ta ƙone ɗakin innaran ma. Amma abin da yasa aka kama shi yanzu, wai wani yaro ta bula wa kai da dutse. Yanzu haka an tafi asibiti da shi kaman ba zai yi rai ba. Shi ne wai aka ce tunda bata kai ɗauri ba aka kama babanku sai ya biya kuɗin magani. Duk magana da yake yi ban fahimce shi ba. Wace ai aka bashi a sanadin caca kuma? Bayan ni da ya bayar wata kuma aka kawo masa? Sharifa na kalla, wadda ita kaɗai ce na san za ta bani amsar wannan tambayar. Dan da ganin yanayinta ya nuna ta san kwanan zancen. Wace ai yake magana akai ne, Sharifa? Shiru tai kaman ba za ta bani amsa ba. Can kuma sai ta kwashe abin da ya faru ta faɗa min. Yanda baba yi wa ɗan Fulani wayo don ya aure ‘yarsa. Ƙarshe kuma reshe ya juye da shi. Wai ni me yasa irin waɗannan abubuwan suke faruwa a garinmu ne? Ko dan muna lungu shi yasa abubuwan a sha suka yi yawa haka? Cikin garin kwalin ma haka suke fama da irin waɗannan abubuwan? Sharifa ta shiga jijjiga ni tana zaton ko suman zaune na yi. Haba dai, wannan abin ya saka ni suman tsaye, ai na ga wanda ya fi shi ma. Ɗaiɗai nake jefa ɗan waken a bakina. Ɗazu da muna yi ya bani sha'awa sosai, amma yanzu ya fita daga kaina sam saboda abin da ya faru. Tun daga lokacin kuma zancen namu ya koma na Dija, sabuwar ƙanwatawa. Wani abin na yi dariya, wani na jijjiga kai. An ce dai mugunta babu kyau. Amma wallahi ban ji tausayin su ba sam. Su ma su ji yanda na ji inda daɗi. Idan an kwana biyu zan je gidan nima na ganta. Yanda ake bani labari kan bata da maraba da aljana. Ganin duhu ya fara yasa na tashi na tafi. Hassan na Umman Sharifa bata dawo ba. To Sharifa, bari na tafi gida ne kam duhu ya fara. To shikenan Sumaima, ki ci gaba da haƙuri, komai zai zama tarihi. Kar ki mata wanke-wanken gobe, ki zaman ki, zan aiko miki da abin karyawa insha Allah. To wai shi me yasa ba zai dinga baki abinci ba ne? Ba zaman sa kike ba? Ba mu kai wannan matakin ba tukunna. Amma kuma a yanda na kula kamar yana da sauƙin kai. Eh, haka ne. Kamar yadda kika ce zan dinga kawo miki abincin har sai lokacin da ta ga gurbin ki kuka daidaita. Shi ma kuma dan Allah Sumaima ki dinga gwada dabara ki irin ta mata a kansa. Idan kuma kin ga abin ba zai gyaru ba sai a san na yi. Kallanta kawai nake yi da tana maganar. Shin ana samun ƙawa irin ta kuwa yanzu? Ni kam duk da ban yi sa'ar miji ba, amma ƙawa kan masha Allah kawai zan ce. Rungume ta ne kyam ina mayar da kukan da yake idona, saboda godiya da nake son yi mata ba zai isa ba.
Bayan mun yi sallama, hanyar gidan nawa na kama. A ɗazun Sharifa take tambaya ta ko zan je shajin ofis ɗin, na ce mata ba za ni ba. A tambayar da na yi, iya gidansa kawai na tambaya. Ko da na tambaya ma, me zan je in yi, na ce masa me? A matsayina dai na isa, ina masa fatan Allah ya rage masa nauyin ruwan da ya janyo wa kansa, har ya jawo wasu ma. Lokacin da na isa gidan, wasu masallatan ma ana kiran sallah. Kamar kullum, Gaji tana ta fama da yaranta. Ni dai ban ce mata na dawo ba, na wuce ƙofar mu. Alwalan magariba ne na shiga ɗaki. Rike ta zan yi, ba lalle na fito ba sai gobe. Ta wani lokacin gwari gidan nan, ko ba komai mutum zai samu nutsuwa da daddare. Bayan na yi isha na fito zan shiga ban ɗaki. Goje na gani da wasu baƙaƙen kaya ya fito daga cikin ɗakinsa. Ya sa wata hula a kansa, ita ma baƙa irin kayan jikin nasa. Yana rataye da wata baƙar jaka. Bai kula da ni ba saboda yadda na ɗauke numfashi na har ya wuce. Ban taɓa ganinsa da irin waɗannan kayan ba. Inda ban ga yanayin jikinsa ba da kuma kayan, ba zan ce shi ba ne. Ina kuma zai je da daddaren nan sanye da waɗannan kayan? A raina dai bai kwanta da lamarin ba, na shige ban ɗaki. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.